Jama'a, wata gagarumar musifa ta shigo cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama mai haɗarin gaske, wadda wannan ɗabi'ar ɗabi'a ce mummuna ta Yahudawan Bani Isra'ila, ta ganin tsiraicin juna. Su ne ba su ɗauki kallon tsiraici a bakin komai ba, amma mu addinin mu addini ne mai tsafta, addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya haramta wa mutum ma ya ga tsiraicinsa, ballantana kuma namiji ya kalli tsiraicin ɗan uwansa mace, ko mace ta kalli tsiraicin ɗan uwarta mace, wanda magana ta jinsi ma kenan, balle kuma wani ya kalli tsiraicin wani, wa iyazu billahi. Wannan babban laifi ne, addinin mu ya hana. Idan wani ya aikata kuskure, kai a matsayinka na musulmi wanda ka san haramun ne, bai kamata a ce kai kake yaɗa shi ba, domin kuwa mutane ba su san cewa duk wanda ya shiga wannan hurumin ba, shi ma ya yi tarayya a cikin wannan laifin ba. Abu na farko, addinin Musulunci addini ne mai daraja wanda ya kima ɗan adam, sannan kuma ya ce ka rufa ɗan uwanka musulmi asiri kuma ka karrama shi. Amma idan ka fito ka tona ɗan uwanka asiri na tsiraicinsa ko wani, baka mutunta shi ba. Wanda ko ganin ɗan uwanka kai musulmi ya kwanciyar banza, ya buɗe jikinsa ko wani abu, addini ya nemi da ka saya. Duk wanda yake so Allah ya suturta shi, to haƙiƙa ne siyasar ɗan uwansa musulmi. Me ya ribar ka dan ka aibata ɗan uwanka musulmi, dan ka tura tsiraicin ɗan uwanka musulmi? Wannan tozarta ɗan adam ne, kuma rashin girmamawa ne ga ɗan adam, musamman musulmi, wanda addini ya hana mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani da haka. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa: "Man satara musliman fid dunya, satarahu Allahu fid dunya wal akhirah." Wanda ya suturta ɗan uwansa musulmi a nan gidan duniya, to Allah ya alƙawari zai suturta shi a duniyarsa da lahirarsa. Sannan ƙarshen hadisin, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa lalle Allah yana taimakon bawa ne matuƙar ya taimaki ɗan uwansa. Amma ba mu da aiki sai son mu ga illar wani mu yaɗa. To Allah ba zai fa maka naka asirin ba, sannan kuma Allah baya farin ciki da haka. Sannan kuma ku mata, har da ku ake yaɗa wannan bidiyon tsiraicin, duk da mazajen ku ake kalla. Ina kishin naku yake? Ina kishin naku yake? Ku ma mazan da kuke ɗaure abubuwan kuna ganin a ci gaba da turawa, da ƙannen ku da ƴaƴan ku ake kalla, don kowa akwai waya a hannunsa. To ku sani, duk wanda yake ba da gudunmawa a gurin yaɗa alfasha, shi ma ya aikata wannan alfashar. Wataƙila wanda ya ma ya nemi yafiyar Ubangiji. Ina mai shawartar al'ummar manzon Allah ga baki ɗaya, yaranmu da manyanmu. Duk wanda ya san cewar wani yana tura masa bidiyon tsiraicin ɗan uwansa da zumma wani hirar labari ko da zumma wani abin yaɗawa ko abin farin ciki, da ya tuba ga Allah. Domin kuwa Allah ya yi tanadin azaba da narko mai tsanani ga dukkan musulmin da yake yaɗa alfasha a tsakanin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin kuwa ya zo a cikin Alkur'ani mai tsarki, Suratul Nur, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah." Lalle waɗanda suke son alfasha ta dinga yaɗuwa a cikin waɗanda suka imani da Allah, Allah zai musu azaba a duniya kuma zai musu azaba a lahira mai raɗaɗin gaske. Kun ji fa ƴan uwa, me yaɗa alfasha a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce su yi azaba mai raɗaɗi a gare shi. Ka ɗauko ka social media ka kafe kana magana, ka ɗauko WhatsApp ka tura ƙawarka ta kalla. Mata, ina kishin ku? Duk mazajen naku da kuke wani abin nan, su ake tura da su ake kalla. Dama wani yana kallon wata na burge shi, to yanzu ga bidiyon ta ya fito. Dama shedan ya riga ya gama ƙawata musu su a zukatansu, wa iyazu billahi. Kai a matsayinka na musulmi mai hankali, a ce wannan abin yana fitowa daga cikin ɗabi'a cikin musulman ɗan uwanka, ai wannan abin kunya ne a musulunci. Waya da kuke ganin ta shedaniya ce. Duk wannan masifar da waya ake haɗa ta. Waya ta zama annoba, ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yanda muke rungumar waya, mazan mu da matan mu, yaran mu da manyan mu, da haka muke rungumar Ubangiji, da ba haka ba, da yanzu mun je inda za mu je. Wallahi a gurin Ubangiji da mun san babban matsayi, amma mun bar Allah mun kama ƙirƙirin duniya.
Wa za mu burge a wannan rayuwar? Ina muka je, ina muke son zuwa? Saurin me muke yi? Dare waya, rana waya, kuma duk rabi sharri ake da wayan nan, ba alkhairi ake yi ba. Masu alkhairin kalilan ne. Ƴan uwa, mu yi wa kanmu faɗa. Ka dinga iya bakinka, ka san me za ka yi a cikin rayuwarka, domin lokaci takaitacce ne. Duk sanda Allah ya buƙace mu sai mun amsa kira. Kullum izina muke gani, ƴan uwanmu ga su nan muna ganin hotunan su da bidiyoyin su cewa yanzu ba sa duniya. Maimakon mu yi takara, mu yi karatu, mu dinga aikata alkhairi, sai mu ki. Yanzu kuma hakko kawa ake da wani murna, ana rawa, ana update, update ya zo, wai za a ga tsiraici a tozarta ɗan uwanka musulmi. Wa iyaz billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƴan uwa, duk wanda ya san yana cikin wannan tsarin na kwaɗayi ko son ganin tsiraicin ɗan uwansa, ya fita daga ciki. Duk wanda aka tura ma ya goge. Domin kuwa hukuncin a hannun Allah yake, kuma shi ya hukuncin cewa kai da ka gani din da ka yaɗa ɗin, duka muhimmancin kuɗi a guda, kai da wancan ɗaya kuke. To wa zaka burge dan kai furta ka ce wane yayi, bayan kai ma an rubuta maka irin hukuncinsa da irin zunubinsa? To ai kun yi ɗaya, hakura tashi da kare maye. Wanda ya kuskure ya riga ya ku wannan ma ku ne wa Allah izgili ne, domin an wa Allah laifin ku kuna fito da shi kuna nunawa an raina Allah, an raina Allah, ga abin da aka yi, an raina maganar manzon Allah, wa iyazu billahi. Dan haka ƴan uwa, mu dace cikin hayyacin mu. In ma kaga dan uwanka yayi laifi musulmi, to ka saya. In ba za ka saya kai masa addu'a ba, to kar a ji a bakinka.